Matar da te maka kyau to sunna ne. Ba dan komai ba, saboda ku ji wannan hadisi cewa ye matar da tafi kowace alheri ita ce wadda in ka dube ta za ta faranta maka rai. Dan haka ka sake ka auri wadda ba za ta faranta maka rai. An fahimta? Sannan wa idza amartaha ata'atak. To kun ji wata ka'ida ta biyu. To kuma haɗa waɗannan abubuwan jama'a sai ka natsu. Ka samu kyakkyawa mai burge ka kuma mai ɗa'a, saboda mafi yawancin matan da suke da kyau suna da ɗagawa. Haka ne ko ba haka ba? Kafin ka ga maka biyayya, to abin sai in kana da 'yan account a bankuna mabambanta da 'yan motocinka da 'yan gidajenka da sauransu. To kuma in ya zama biyayya za a yi maka saboda wannan ne, babu biyayya khalis. Ya kamata a samar da biyayya ne wadda za ta taso saboda me? Saboda son ka da ake. Don haka ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa tazawwajul wadudal waluda, idan za ku auri mace ku auri matan da suke ƙaunar ku. Don haka da zaran ka je ka kai kanka an ce maka wai kai baka da zuciya ne, to ka tafi ka yi zuciyar ka haƙura. Ina fata an gane.